Duk da kasancewar kafofin da sada zumunta hanyoyin musayar ra'ayi da ma tafka muhawara, a ganin masana kafofin kan iya taimakawa matasan wajen samun abin sakawa bakin salati. Malam Bello Hassan Almustapha masani hanyoyin sadarwar ne da ke Sokoto.
Yanda za ka yi shi ka samu kuɗi shine dole ne sai ka nemi wa'anda za su saya abin da kake yi. Idan baka nema ba, zai yi wahala a kawai mutum ya zo ya saya. So hanyoyi ne wa'anda za ka iya tallata hajarka, hanyoyi ne wa'anda za ka iya neman ilimin abin da kake tunanin za ka fara yi domin ka ingantar da shi.
Wannan na zuwa ne daidai lokacin da kafofin sada zumuntar suka zamo hanyar yaɗa labaran ƙanzon kurege, musamman a tsakanin matasan da ke zamowa masu jini a jika. A Sadiqul Akabar na daga cikin matasan da ke amfani da kafofin wajen samun abin sakawa bakin salati.
Na lura da cewa mafi yawancin lokutan mutane yanzu yana karewa ne a waya, taɓin waya, online sauran abubuwa. So don ɓata lokaci na a socialize, so ai gwanda in amfani da daman nan na cewa in samu wani abu ya bi mun kawai ɓata lokaci na zaman banza. So shi na sai na yana da cikin abin da ji hankali na wanda na fara tallata hajoji na a social media.
Ba maza kaɗai ba, su ma matasa mata ba a bar su a baya ba wajen amfani da kafofin domin dogaro da kai. Sadiya Suleiman matashiya ce da ke tallata hajarta a kafofin sada zumuntar.
Ni social media gare Facebook, Instagram, nan ne nake tallata kayayyaki na. Kwanakin baya na tura ma wani matashin hakan ga ya ga duba kayana ne a Facebook, ya ce sun mishi, yana so shi ma ya yi sari, saboda ina ba da sari, ina so ya yi sari shi ma ya dinga siyarwa. Na je tasha, na yi wa direba magana, ya ce mai zan ba da sako, ya zai kai mun shi a Kano? Sai ce to in ba da 2000. Sai na ce mai to ba matsala, ba ni zan ba shi ba, in ya je can ga nan ba da komai zai kira sai ya abin nan.
A ganin Bashir Sharfaji na cibiyar wayar da kan jama'a kafofin sada zumuntar, akwai buƙatar matasan su mayar da hankali wajen ƙirƙirar shafukansu domin kwalliya ta kai ga biyan kuɗin sabulu.
To dole ne matasan mu arewa su shiga wannan harkar, su buɗe shafuka, ba wai kawai su je su buɗe shafuka na Facebook suna zuwa rubutu, ko ka tara followers mutum dubu kaza a Facebook, rana guda wanda zai ƙwace ma account, in ya ƙwace ma shikenan ka rasa su. A'a, kai ma ka buɗe shafin ka na internet wanda duk abin da aka gani ana an san haƙƙin mallakar ka ne, kai ne ka saka shi. Wanda ya ƙirƙiri kamfanin Facebook gabaki ɗaya matashi ne a duniya, yanzu ba matashin da ya kai shi kuɗi a duniya.
Binciken masana dai ya bayyana matasa a matsayin waɗanda ke sahun farko da ke amfani da kafofin sada zumuntar a wannan ƙarni na 21. Ƙarshen rahoton kenan, Aminu Ɗan Kaduna Amanawa daga Sokoto a Nigeria.